Cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka duba ka ga idan Hamster Kombat ɗinka baya da matsala. Da farko dai za ku Telegram, sai ku je direct ga Hamster Kombat Mining app. Idan kuka zo a bot ɗin, sai ku buɗe shi kamar haka, sai ku taɓa play in one click. Kamar dai yadda ake buɗe Hamster Kombat idan za a yi mining. So za mu jira ya yi loading ya gama. Idan ya gama loading, kai taking profit per hour, sai mu zo nan sama daidai inda sunanka yake, inda username ɗinka yake na Telegram, sai ka taɓa kan username ɗin. Idan ka taɓa kan username ɗin, zai buɗe ma kamar haka, sai ka taɓa see all. Za ka ga see all a nan, gashi nan in blue. So sai ka taɓa see all ɗin. Idan ka taɓa see all, duka cards ɗinka za su, duka achievement ɗinka za su buɗe. Sai ka yi scrolling ƙasa gaba ɗaya. So idan ka yi scrolling ƙasa gaba ɗaya, nan ne za ka gan shi, cheating is bad. Nan ne za ka gan shi. Wanda yake duk da Hamster ba su saki official announcement ba, ina ga, amma analyst sun yi analyzing cewa idan ka ga ba a buɗe ma shi ba, to ya zama your account is safe. Idan kuma ka ga an buɗe ma shi har an yi ma ticking farko kafin cheating is bad ɗin ga, so ya zama account ɗinka has suspicious activities issue. Wanda yake idan kuka taɓa cheating is bad ɗin, in kuka yi clicking ɗin shi, za ku ga abin da suka ce: "We have detected some suspicious activity on your account, please keep it fair." So ya zama idan aka yi ticking ɗin shi kenan, ya kasance kalan shi ya fito sosai, ya zama you have suspicious activities, sun yi detecting wasu activities a account ɗinka waɗanda ba na gaskiya ba. Idan kuma ka gan shi haka, ya zama you are safe. So wannan shine yadda za ku yi ku duba if your account is safe or not.